Tsakanin waɗanda duk Allah ya fitar mana, ya Allah, muna roƙonka, duk wanda shine alkhairi ga rayuwarmu da addininmu da zaman lafiyarmu, ko muna son sa ko ba ma son sa, Allah ka sanya mana son sa kuma ka bashi ikon cin nasara. Kar mu yi son rai, mu yi wa kanmu adalci. Muna da mausim, muna da lokuta iri-iri na roƙon Allah. Ya Allah, ga Najeriya, ka san abin da aka kullo a ciki. Akwai jihohin da in musulmi ya shiga haka kawai za a kama shi a kashe shi, babu gaira babu dalili, don a ce a'a, shugabansa musulmi ne, me yayi a kai? A sanya ka faɗa da gaba da ƙiyayya, alhalin wani makirci ne da baka sani ba. Ya Allah, waɗanda suke shirya mana wannan, Allah kai mana maganin su. Sannan mu ci gaba da addu'a, Allah ya mana zaɓi, ya ba mu shugabanci mai nagarta. Mu roƙi Allah wannan. Muna yin wannan cikin wannan kwanaki, za mu shiga wasu kwanakin da Allah Maɗaukakin sarki bai yi kamar su a kwanakin duniya ba. Shine kwanaki na lokacin ainihin wato watan hajji, kwanakin Arfa. Sai da Allah ya ce wal fajr wa layalin ashir. Wa'annan kwanaki suna gaban mu. In an yi addu'a a ciki, Allah yana karɓa. Ya ku ƴan uwa musulmai ƴan Najeriya, ya ku masoya Najeriya, ya ku masu zuwa aikin haji, ya ku wanda kuke ko ina, babu ƙasan da ya fi yawan musulmi a ƙasan Afirka kamar Najeriya. Idan Najeriya ta watse, in an shiga yaƙi a Najeriya, in an shiga fitina, duk wayannan ƙasashe ba su iya zama lafiya. A ƙasashen duniya, ƙasa mai arziki babu irin Najeriya. Allah ya mana ni'ima iri-iri, ana mana hasada iri-iri. Ya ku 'yan Najeriya, ku yi addu'a Allah ya ba wa Najeriya shugabanci mai nagarta, shugabancin da zai mata adalci, shugabancin da zai biyo bayan wannan shugabanci ya zamanto mai alkhairi. Wannan wanda yake kai, Allah ya sa ya gama lafiya. Allah ya ba shi ikon miƙa mulkin Najeriya, Najeriya tana mai zaman lafiya. Allah ya sa ya cimma burinsa na ganin cewa an samu kwanciyar hankali. Idan mun yi wannan, mun yi wa kanmu adalci, mun yi abin da ya kamata, mun yi abin da Allah yake so mu yi. Babu shakka har yanzu tsugune ba ta ƙare ba. Za ku ji an soma gwagwarmaya kuma yanzu, waye zai zama mataimaki a wannan jam'iyya, waye zai zama wannan mataimaki a wannan jam'iyya. Wa'annan abokanan gaban har yanzu ba za su gushe ba. Za a kullo rikici kuma, ƙungiyoyi daban-daban za a taso. Eh, nan za a yi Muslim Muslim ticket, ba za mu yadda ba. Nan za a yi kaza, Najeriya ta wane ne? Nan ma za ku ji 'yan kwanaki kaɗan abin da zai ƙara rikidewa a ƙasar nan. Ku ƙara addu'a har yanzu. Duk abin da zai zamanto alkhairi wa ƙasar nan, ya Allah ka taimake mu. Yaƙin ba namu ba ne, muna kwanci Allah yake mana yaƙin, amma alƙawarin da Allah ya yi shine zai cika alƙawarinsa ya ba wa musulunci da musulmi rinjaye da mulki da jagoranci. Sharaɗi, ya ku musulmai, ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a. Ku bauta wa Allah shi kadai, kada ku mishi shirka. Wallahi ku kaskantar da kanku. Mulkin nan na Allah ne. Malikal mulki tu'til mulka man tasha, shi ke ba da mulki ga wanda ya ga dama. Ku roƙe shi, ku kaskantar da kai, ku samu ikhlasi. In kun yi, ku bar wa Allah sauran. Allah, muke roƙonka, mun fawwala al'amari zuwa gare ka. Mu zaman lafiya. Allah ka samu gama lafiya. Allahumma izzil islam wal muslimin wa adhill shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din wansur ibadaka al mu'minin. Allahumma habib ilana al iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilana al kufra wal fusuq wal isyan waj'alna min ar-rashidin. Allahumma habib ilana al iman.